Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Taskar Ajali na takwas, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Masauraro, idan kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Taskar Ajali. Littafi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida, kai idan fa ba ku manta ba har littafi na bakwai mun karanta. To yanzu za mu shiga littafi na takwas ba tare da ɓata lokaci ba. Idan dai kuna biye da mu a littafi na bakwai ya ƙare ne a inda jarumi Darusi ya ajiye cokalin da yake cin abinci ya miƙe tsaye da nufin ya fice daga cikin falon. Amma sai Suzaina ta yi wuf ta miƙe da sauri ta sha gabansa kamar za ta rungume shi, domin ta kusance shi ainun har suna iya jin numfashin juna. A nan littafi na bakwai ya ƙare, yanzu za mu shiga cikin littafi na takwas kenan. Cikin razana Darusi ya ja da baya, amma sai ta matse shi a jikin bango, ta dube shi ta ce, "Wallahi idan ka sake yunƙurin guduwa zan rungume ka a nan na ƙanƙame jikinka." Jin wannan batu sai ya tsaya ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kar ki yi min haka. Wai shin ke ba kya jin kunya ne sarki ko ummanki ta leƙo ta ganmu a haka?" Suzaina ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Menene don an ganmu a rungume da juna? Waye bai san cewa ni da kai masoya ba ne na ƙwarai? Iyayena sun yarda da imaninka da kuma tsoron Allahnka, sun san cewa ba za ka yi wani mugun abu ba a gare ni wanda ya saɓa wa shari'a." Darusi ya murtuƙe fuska ya ce, "Amma dai ni kin san cewa haramun ne mu haɗa jiki da ke, tunda ke ba muharramata ba ce." Suzaina ta sake yin dariya ta ce, "To mun haɗa jikin ne yanzu har da za ka fara yi min wa'azi? Idan kana son na matsa daga kusa da kai sai ka furta da bakinka ka ce ka yafe min laifin da na yi ɗazu a filin gasa." Ko da jin wannan batu sai Darusi ya sake haɗa rai ya ce, "Ai ba a wajena za ki nemi gafara ba face a wajen Allah, saboda shi ne ya hana mana nuna tsiraici. Saboda me kike sanya suturar da ta bayyana dukkan surar jikinki?" Ko da jin wannan tambaya sai Suzaina ta sunkuyar da kanta cikin alamun takaici ta ce, "Tabbas na san na aikata zunubi, kuma tun a sannan nake ta yin istighfari, amma na yi hakan ne domin na karya zuciyar Salira da 'yar uwarta domin su gane cewa na fi su komai, kuma na yi musu nisan da ba za su iya kamo ni ba, tunda Allah ya yi mini baiwar da ba su da irinta. Wannan shine buƙatar ka, kamar yadda na sami labari daga bakin abokin tafiyarka Mujahid. A sirrance tun kafin a yi wannan gasa, burina shine kowace irin buƙata taka ta biya." Lokacin da Gimbiya Suzaina ta zo nan a jawabinta sai murmushi ya suɓuce wa jarumi ta ce, "To shikenan, na gode, amma daga yau kada ki sake aikata duk abin da kika san cewa Allah ya hana. Duk da dai na san akwai dokokin Allah da yawa waɗanda baki sani ba, amma dai aikin san waɗansu." Kafin jarumi Darusi ya gama faɗin abin da ke bakinsa, tuni Gimbiya Suzaina ta sumbace shi a kumatunsa, ta juya cikin sauri ta ruga zuwa cikin gida tana mai cewa, "Yau zan yi barci mai daɗi a dukkan kwanakin rayuwata na duniya." Tarab sai ta ji Darusi ya kira sunanta, take ta tsaya cak, amma sai ta ƙi yarda ta juyo ta fuskance shi, saboda a zatonta wani laifi ta aikata yanzu. Kawai sai ta ji Darusi ya ce, "Gobe da safe idan Allah ya kai mu, mun haɗu a filin gasa. Kada ki ragwanta mini ko kaɗan, domin ni ma ba zan ragwanta miki ba ko kaɗan. Duk damar da kika samu kada ki yi wasa da ita, domin so nake mu yi gasa ta tsakani da Allah domin na karɓi wannan kambu daga hannunki. Ki nemi taimakon Allah, ni ma shi zan nema.
Duk mai sa'a da rabo sai ya samu. Ko da jarumi Darusi ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Suzaina ta kamu da tsananin mamaki. Cikin kaɗuwa ta juya da sauri domin ta tambaye shi dalilin wannan jajircewa da yake son duk su biyun su yi, sai kawai ta ga yayi wuf ya fice daga cikin falon. Ya bi ta wata ƙofa wacce za ta kai shi can hanyar da za ta kai shi inda masaukinsa yake. Nan take jikin Gimbiya Suzaina ya sanyi, ta ji kamar ta ɓuya a wani wurin inda ba za a ganta ba, saboda kada ta halarci wannan gasa ta gobe. Amma da ta tuna cewa rashin zuwanta gasar zai lalata tarihin gasar ma gaba ɗaya, sai hankalinta ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Haka dai Suzaina ta kama tafiya a cikin gidan sarautar ba tare da sanin inda ta dosa ba, saboda damuwa game da tunanin zuci. Al'amarin da ya janyo ta nufi ɓangaren masaukin su jaruma Salira kenan ba tare da ta ankara ba. Sai dai wannan lokaci Salira ne zaune a ƙofar ɗakinsu, daga ita sai wani mayafi ɗaurin ƙirji, kuma ta juya baya ne tana tsefe gashin kanta, tana tashe shi da mataji. Kawai sai Suzaina ta bugi kujerar da Salira take zaune a kai, bata sani ba. Mayafin da ke jikin Salira ya cire ya faɗi can gefe ɗaya. Ta yi tsirara, kuma gashi a lokacin kuyangin gidan sarautar na zaune a wajen. Cikin tsananin ɗimauta Suzaina ta miƙe sumbur, ta ruga inda mayafin Salira ya faɗi, ta ɗauko shi, ta sake rugowa da gudu zuwa gare ta da nufin ta rufe mata jikinta. Kawai sai Salira ta fisge mayafin ta yi jifa da shi, sannan ta dubi Suzaina a fusace cikin tsananin ƙiyayya ta ce, "Menene nufin ki suturta jikina alhalin kin yi min tsirara a gaban bayi domin ki tozarta ni?" Kwarjin wannan batu sai Suzaina ta ce, "Ko kaɗan ban yi niyyar tozarta ki ba, tsautsayi ne ya sa na zo na doki wannan kujera saboda bana cikin hayyacina sakamakon halin da na shiga na tsananin tunani." Kwarjin wannan batu sai Salira ta bushe da dariya har izuwa wani lokaci bata rufe bakinta ba, kuma babu alamar tana jin kunyar tsiraicin nata. Sai Salira ta murtuƙe fuskarta ta sake duban Suzaina cikin alamun ƙiyayya mara misaltuwa a karo na biyu ta ce, "Na rantse da girman shekaruna sai na yi ramuwar gayya a kanki. Lallai sai na yi miki tumbur a gaban ɗimbin mazajen garin nan domin na kunyatar da mutuncinki da darajarki." Ko da jin haka sai Suzaina ta yi hailala ta ce, "Da izinin Ubangijin Musulunci ba za ki samu wannan dama ba, ko da kuwa a cikin daji ne, ba wai a cikin gari ba, a gaban al'umma." Salira ta yi murmushi na mugunta ta ce, "Kada ki manta cewa akwai doguwar tafiya a gabanmu, tunda tare da ke za mu tafi zuwa kogon taskar ajali. Zan ga yadda za ki iya tsallake dukkan sharri na." A daidai wannan lokaci ne Yazirina ta fito daga cikin turakarta, ita ma tana taji gashin kanta ba tare da ta san abin da ke faruwa ba. Ko da ta hango Salira a tsaye tumbur a gaban Suzaina suna ta sa'insa, sai ta rugo da gudu ta lulluɓe jikinta ta shiga rarrashinta tana ba ta baki. Haka dai ta janye ta da ƙyar suka shige cikin turakarsu. Wannan abu da ya faru a tsakanin Suzaina da Salira sai da ya jefa Suzaina cikin tsananin damuwa da tashin hankali, har sai da ta yi kuka, kuma har dare ya yi nisa ba ta yi bacci ba. Ko da ta ga haka sai ta miƙe tsaye ta je ta yi alwala, sannan ta zo ta yi nafila raka'a biyu, ta shiga roƙon Allah tana mai cewa, "Ya Ubangijin komai da kowa, ka shiga tsakanin nagari da mugu. Ka sani cewa ba da gayya na yi wa Salira wannan abu ba, a bisa tsautsayi ne, amma gashi tana son ta ɗauki mugun mataki a kaina. Ya Allah, ya Ubangijin sammai da ƙasai, ka kare ni daga dukkan sharrinta." Aiko Gimbiya Suzaina na cikin yin wannan addu'a ne ta fara yin gyangyaɗi daga zaune, daga can kuma sai ta ɓingire ta kama barci ba tare da ta sani ba. Suzaina bata farka daga barcin da take yi ba har sai da aka yi kiran sallar assalatu. Sai da gari ya waye sosai sannan jama'a suka fara taruwa a filin gasar jarumtakar domin su more wa idanunsu kallo yadda wannan ƙarshen na kambun jarumta zai kasance tsakanin Gimbiya Suzaina da jarumi Darusi. Kafin cikar sa'a ɗaya fili ya cika makil fiye da ko yaushe. Lokacin da babu masakar tsinke.
Tun da aka fara wannan gasa bisa tarihi ba a taɓa samun cikowa irin ta wannan rana ba, domin har akan katangu da benayen gidajen jama'ar garin mutanen baje-baje ne. Ba komai ne ya janyo hakan ba face za a sake fafata gumurzu a tsakanin Gimbiya Suzaina da Jarumi Darusi, wato gawurtaccen sadauki da ya kawo addinin Musulunci a ƙasar. Bisa wannan dalili ne jama'a suka yi ta tururuwa daga cikin birane da ƙauyuka suna shigowa cikin babban birnin. A wannan rana dai Gimbiya Suzaina da mahaifinta da wuri suka zo fada ba tare da ɓata wani lokaci ba aka buga gangan fara gasa. Nan take su Jarumi Darusi suka shigo cikin tsakiyar filin gasar, suka tsaya suka fuskanci 'yan kallo. Ko da Suzaina ta haɗa ido da Salira wacce ke zaune a cikin 'yan kallo tare da Yazirina da kuma Mujahid, sai Suzaina ta ga Salira ta ɗago mata hannu tana mata jinjina da murmushi. Al'amarin da ya matuƙar ɗaurewa Suzaina kai kenan, ta kamu da tsananin mamaki, amma ko da ta tuno da irin furucin da Salira ta yi gare ta bisa ɗaukar fansar abin da ta yi mata bisa tsautsayi, cewar sai ta tozarta ta a gaban jama'a, sai nan take ta ji ta tsani Salira ainun. Don haka sai ta murtuƙe fuskarta ga Salira, ta daka mata harara kuma ta kau da kai ga barin kallonta. A daidai wannan lokaci ne su Salira suka ga wani baƙin attajiri ya shigo cikin filin gasar. Waɗansu baƙin dakaru na musamman na take masa baya. Fuskar attajirin cike da gemu da ƙasumba, kuma idonsa guda a nane yake da wani ƙyalle baƙi, alamar cewa idonsa guda ne yake da gani. Gaba ɗaya jikinsa a lulluɓe yake da wata doguwar alkyabba mai daraja, ko hannayensa da ƙafafunsa ba a gani. Abinka da mai hannu da shuni. Nan da nan dakarun suka rinka buɗa masa hanya yana wucewa har sai da ya kusa zuwa inda karagar sarki take. Sannan dakarun sarki suka tsayar da shi, aka tuhume shi domin a san ko waye shi da kuma abin da ya kawo shi. Da jin haka sai attajirin ya ce shi ba fatake ne daga can wani birni da ake kira Damar kusa da ƙasar Misira, kuma yana fataucin kayan ƙyale-ƙyale, don haka ya zo ne domin tallata hajarsa ga sarki. Nan take aka sanar da sarki wannan jawabi. Lokacin da sarki ya ji wannan abin da yake tafe da wannan bakon attajiri, sai sarki ya ce a je a gaya masa cewa ba a nan ake kawo tallan haja ba, sai a can fada, nan filin gasa ne yanzu. Ya zauna ya yi kallon gasar jarumta, in ya so daga baya sarki zai aiko a zo da shi fada su gani. Bayan sarki ya yi wannan jawabi sai ya dubi hadimin da ya bayanin ya ce, ka gaya wa sarkin yaƙi ya zuba ido akan wannan bakon attajirin, saboda za ta iya yiwuwa cewa ɗan leƙen asiri ne akan baƙinmu ko mu kanmu. Hadimin ya gyaɗa kai ya ce, an gama ya shugabana. Shi kuwa jarumi Darusi yana tsaye a cikin filin gasar, suna masu fuskantar juna shi da Gimbiya Suzaina. Sai ya hango shigowar bakon attajiri. Ko da Darusi ya haɗa idanu da attajirin sai ji zuciyarsa ta ɗan buga da ƙarfi. Nan take ya ji bai aminta da shi ba, duk da cewar fuskarsa cike take da gashi kuma idonsa guda a liƙe yake, sannan akwai tazara mai ɗan yawa a tsakaninsu. Da Darusi ya ga kamar ya taɓa ganin fuskar wannan attajirin, amma sai ya kasa tuno a inda ya taɓa haɗuwa da shi. Nan take dai alƙalin gasa ya ɗaga hannunsa sama kuma ya sauke. Faruwar hakan ke da wuya sai aka buga gangar fara gasa. Ai kuwa sai jama'a suka kaure da shewa gami da tafi da jinjina, kowa na wasa gwaninsa. Duk da cewa jarumi Darusi bai kasance ɗan gari ba, amma sai gashi masu goyon bayansa na neman yin kunnen doki da na Gimbiya Suzaina. Lokaci guda Darusi da Suzaina suka zara makamansu. Ita Suzaina addunanta ne guda biyu, shi kuma Darusi takwabi ce garkuwa kawai. Sai suka rugo da gudu zuwa kan junansu, suka runguntsume da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suƙa cikin zafin nama, juriya da jarumta mai matuƙar ban al'ajabi. Nan fa filin gasar ya daɗa ruɗewa da shewar jama'a.
Sai da Suzaina da Darusi suka shafe sa'a 1.5 suna mugun baƙin artabu, banda ƙarar haɗuwar makamansu da fitar numfashin bakinsu da kuma ƙarar da ke tashi a cikin filin, babu wani sauti da ke tashi, saboda gaba ɗaya 'yan kallon sun tattara hankalinsu a kan jaruman biyu, ko motsin kirki babu mai yi. Ana cikin wannan gumurzu ne Yazirina ta dubi Salira ta ce, "Hakika Suzaina ta ci ga jarumar gaske, tunda ko ni da ke ba za mu iya shafe wannan lokaci mai tsawo ba haka muna fafatawa da jarumi Darusi face ya gama da mu." Sada Salira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi, sannan ta ce, "Gaskiya ne, Suzaina jaruma ce ta kwatance, sai dai duk wannan jarumtakar tata ta banza ce, domin nan da cikar wani ɗan lokaci za ta zama gawa a nan cikin filin gasa, kuma a yau ɗin nan zan fara samun yardar jarumi Darusi. Ke sani cewa a gobe sai dai a tafi da gawar Suzaina zuwa kogon taskar ajali." Jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Yazirina, ta dubi Salira cikin kaɗuwa da ɗimbin mamaki ta ce, "Menene zai kashe Suzaina, kuma ya zai baki amincin sa?" Da jin wannan tambaya sai Salira ta bushe da dariya ta ce, "Ki zuba min idanu kawai, za ki ga amsar waɗannan tambayoyi naki daga nan da kike zaune." A daidai wannan lokaci ne Suzaina da jarumi Darusi suka ja da baya, suka yi cirko cirko suna haki saboda gajiya, domin ƙarfi ya zo ɗaya a iya yaƙi. Ai kuwa sai fadar ta sake kaurewa da shewa, ana yi musu jinjina kamar haɗin baki, sai duk su biyun suka yarda makamansu, suka gyara tsayuwarsu, sannan suka rugo da gudu suka ruguntsume da sabon masifaffen faɗa, suna masu kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Nan fa jama'a suka ga wani abin al'ajabi na ta faruwa. Da zarar Darusi ya sami nasarar naushin Suzaina, sai aka ga nan take ita ma ta rama da irin naushin da ya mata. Duk irin gwaninta da ɗayansu ya yi, sai a ga shi ma ɗayan ya yi irin ta sak. Nan fa 'yan kallo suka rinka cewa wannan faɗa shiri ne, dama jaruman biyu sun tsara yadda za su yi gumurzun. To amma abin da ya rusa wa 'yan kallo wannan tunani shine dukan gaske jaruman suke yi wa juna, domin har sun haɗa wa junansu jini da majina. Tsananin juriya da baƙin naci ne ya sa ɗaya daga cikinsu ya kasa kai abokin gwaninsa ƙasa. Nan fa gumurzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya zama na cewa an sake shafe wata sa'a ɗaya da kusan rabi, amma abin da ƙarshen gumurzun ke nuni shine ragas. Shi kuma jarumi Darusi ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi wannan karon ƙarfinsa ya zo daidai da na Suzaina. Duk da wata dabara da ya yi kuma ya yi amfani da dukkan ƙarfin damtsansa, amma a banza. Su kansu 'yan kallo sai da suka ƙosa su ga ƙarshen wannan masifaffen gumurzu. Sai da ta kai cewa Suzaina da Darusi sun fara layi tamkar waɗanda suka sha giya suka bugu saboda tsananin gajiya da galabaita. Bisa ƙa'idar wannan gasa, da zarar sa'a 3 ta cika ba a sami gwarzon ba, za a tsayar da wasan a sauya masa tsari. Ko da sarki da mahaifiyar Suzaina suka ga an shiga wannan hali, sai hankalinsu ya dugunzuma ainihin saboda tsoro kada Suzaina da Darusi su rasa lafiyarsu. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Darusi ya ga wani uban gudan jini ya furzo waje daga cikin bakin Suzaina. Nan take Suzaina ta durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinta cikin matuƙar galabaita, cikin firgici da tsananin mamaki da ɗimauta jarumi Darusi ya tallafo Suzaina a ƙirjinsa, ya kurma uban ihu yana mai ƙwalawa likitoci kira. Kafin a yi wani yunƙuri sai aka ga wata doguwar kibiya ta taho da gudu za ta soke jarumi Darusi, amma sai Salira ta dako tsalle sama daga cikin 'yan kallo ta sha gaban Darusi. Take kibiyar ta soke Salira a gefen ƙirjinta, ta hudo ta gadon bayanta. Salira ta faɗo ƙasa tim, ta baje a ƙasa sumammiya. Nan fa Darusi ya sake ɗimaucewa, ya rasa inda zai tsayar da hankalinsa a tsakanin masoyiyarsa Suzaina da kuma Salira wacce ta ceci rayuwarsa yanzu. Take tabbas in ba don tatar wannan kibiyar ba, da goshinsa kibiyar za ta shige. Shi kuwa sarki da dakarunsa Tuni sun zara takubba, sun ɗaga garkuwoyi, sun yi wa filin gasar ƙawanya. A lokacin da filin gasar ya motsi, jama'a suka kama guje-guje da iface-iface cikin firgici. Nan da nan aka ɗauke Salira da Suzaina da gudu aka shige da su zuwa cikin gidan sarautar. Likitoci suka duƙufa akan aikinsu. Sarki Darusi da sauran dakarun birnin kuwa sai suka shiga bincike don gano maƙiyin da suka harbo wannan kibiya, kuma aka tsananta tsaro a cikin birnin. Ya zamana cewa an kulle gaba ɗayan ƙofofin gari, ba shiga ba fice, aka kafa dokar kai kawo. Lokacin da su sarki suka shafe kusan rabin sa'a suna ta kai kawo a cikin birnin, suna binciken baƙi da mutanen gari, amma ba su gano wani mai laifi ba. Sai hankalin sarki ya dugunzuma ainun, ya dubi Darusi cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa hankalina bai taɓa tashi ba irin yanzu. Ga Gimbiya can a kwance rai a hannun Allah, kuma ga Salira can ma a kwance magashiyan wacce ta ceci rayuwarka. Da farko na yi zaton cewar wannan lugudan duka da kai wa Suzaina ne ya sa ta yin wannan aman baƙin jinin, amma daga bisani likitoci sun yi bincike sun gano cewar guba aka bata ta sha, kuma gubar tana da tsananin ƙarfin da take kashe mutum a cikin daƙiƙu kaɗan. Na yi mamakin da ta kawo har yanzu, wane ne ya bata guba ta sha, kuma waye yake ƙoƙarin kashe ka? Wannan shine abin da ya kamata mu yi ƙoƙarin ganowa. Bisa wannan dalili ne yanzu ni da kaina tare da dakaru za mu rinka shiga gida-gida muna bincike. Duk inda muka ga irin gubar da aka baiwa Gimbiya ta sha ko kuma irin kibiyar da aka harbo maka, mun san a nan ne maƙiyan suke. Kai yanzu ka koma can gidan sarauta ka ga halin da Gimbiya take ciki, kuma ka haɗa ƙarfi da yaranka da dakarun gidan sarautar ku fara tsananta tsaro sosai. Kada a bar kowa ya shiga cikin ɗakin da Gimbiya da Salira, hatta abokiyar tafiyarku Yazirina ban yarda da ita ba, kada a bar ta ta shiga inda suke. Kowa ma yanzu abin zargi ne. Ko da jin wannan sai Darusi ya dubi sarki cikin alamun damuwa ya ce, ya shugabana, idan haka ne ai ni ma abin zargi ne, ya kamata a bincike ni. Sarki ya gyaɗa kai ya ce, idan har za a bincike ka to dole ne ni ma a bincike ni. Ina mai tabbatar maka da cewa jama'ar garin nan ma sun yarda da kai fiye da ni, saboda kai ne ka kawo musu addinin gaskiya. Ni ma dai na ga kamar sarki yana zargina ne da na yi muku karatu da yawa, saboda haka bari na tsaya a nan. Sarki ya gyaɗa kai ya ce, idan har za a bincike ka to dole ne ni ma a bincike ni. Ina mai tabbatar maka da cewa jama'ar garin nan sun yarda da kai fiye da ni, saboda kai ne ka zo da addinin gaskiya. Addinin da shi ne ya saita rayuwarsu, ya fitar da su daga cikin tsananin duhu, ya sanya su a cikin haske mabayyani. Ko da gama faɗin haka sai sarki ya dubi sarkin yaƙinsa ya ce, maza mu je mu fara aikin binciken nan. Nan take sarki da sarkin yaƙi tare da dakaru kimanin su 300 suka nausa zuwa cikin garin. Shi kuwa jarumi Darusi tare da dakarunsa sai suka ruga zuwa gidan sarautar. A cikin wani babban ɗaki aka kwantar da Suzaina da Salira. Likitoci suka dukufa kansu, sai da likitoci suka shafe sama da sa'a 4 suna ƙoƙarin kashe dafin gubar da ke cikin Suzaina, amma abu ya gagara. Ita ma Salira an zara kibiyar da ta soke ta a ƙirji, amma kuma an kasa gano irin dafin da ke jikin kibiyar, bare a bata maganin da ya dace da gubar. Don haka sai aka rinka baiwa kowace magunguna iri-iri domin a ceto rayuwarsu. Da ƙyar aka dace a kan Salira ta farfaɗo ta dawo cikin hayyacinta, amma saboda raunin da kibiyar ta yi mata babba ne, ko miƙewa zaune kasawa ta yi. Al'amarin Suzaina kuwa numfashinta a sarƙe ke kuma kaɗan-kaɗan yake fita. Ko daga nan haka sai gwiwoyin likitocin suka yi sanyi kuma zuciyoyinsu ya karaya, suka saddakar da cewa lallai Suzaina ba za ta tsira da rayuwarta ba. Lokacin da mahaifiyar Suzaina ta ga likitocin sun kasa ceto rayuwar 'yarta, sai ta koma gefe ɗaya ta kama jan tasbaha Tana zubar da hawaye. Kawai a cikin zuciyarta cewa take, "Ya Allah, ya Ubangijin Musulunci, ka sani cewa wannan yarinya ita kaɗai gare ni, idan har ba wa'adin nata ya ci gaba, to ka tashi kafaɗunta." Salira na daga kwance sai ta dubi Suzaina wacce take kan gangarar mutuwa, sai ta juyo da kanta da ƙyar ta ƙura wa mahaifiyar ta idanu tana mai nuna mata alamun cewa tana son ta faɗa mata wata magana. Ko daga nan haka sai mahaifiyar Suzaina ta murtuƙe fuskarta ta kau da kanta gabarin kallonta. Ba komai ne ya sa mahaifiyar Suzaina ta yi haka ba face Suzaina ta ba ta labarin duk abin da ya faru tsakaninsu har da furcin da ta yi na cewar sai ta yi wa Suzaina tsirara a bainar jama'a. Duk da cewa ta ga lokacin da Salira ta sallama rayuwarta don ceto ta jarumi Darusi, amma sai da ta ji ta tsane ta. Ana cikin wannan hali ne jarumi Darusi ya shigo cikin ɗakin a guje kuma a ɗimoce. Ko da ya dubi inda Salira ke kwance, ya ga har ta farfaɗo kuma ta ƙura masa idanu tana murmushi, sai ya yi murna, ya yunƙura zai je gare ta, sai kuma ya hango inda su Suzaina take numfashinta a sama-sama, sai ya juya ya ruga gare ta, amma sai Salira ta yi taraf ta riƙo hannunsa ta dube shi lokacin da hawaye ya zubo mata ta ce, "Ka yi haƙuri ya kai jarumin jarumai, domin likitoci sun kasa gano irin gubar da ke jikin masoyiyarka. In ba don ma tana da taurin rai ba, da tuni ta sheƙa barzahu. Na sani cewa ka yi mamaki bisa ganin na sallama rayuwata domin ceto taka, to ka sani cewa nadama ce ta zo mini, na gane kuraina, kuma ina roƙonka da ka yafe mini, ka karɓe ni a matsayin masoyiyarka, domin a halin yanzu na kamu da tsananin sonka da ƙaunarka." To fa, ni ma dai Najib ban yarda da wannan son ba. Ku ba masu sauraro, idan har ka karɓi soyayyata, lallai zan karɓi addininka kuma na taya ka jaddada shi a ko'ina cikin duniya. Ko da Salira ta zo nan a zancenta, sai jarumi Darusi ya fisge hannunsa daga cikin nata ya ruga zuwa kan Suzaina. Da zuwa ya ga idanunta a wurƙile kuma numfashinta na ƙara sarƙewa, sai hankalinsa ya dugunzuma. Kawai sai ya kora dukkan likitocin da ke kanta suka koma gefe ɗaya, sannan ya ɗebo ruwa a kofi ya karanta waɗansu addu'o'i na musamman ya ɗura wa Suzaina a baki. Duk wannan abu da jarumi Darusi ke yi, Salira na kallonsa tana yin murmushin mugunta saboda ta tabbatar da cewa dole ne Suzaina ta mutu. Bata isa ta tsallake sharrin gubar da ke jikinta ba. Ashe tun a daren jiya bayan Suzaina ta baro turakar sarki ta koma tata, kafin ta kwanta sai da wata kuyangarta ta kawo mata ruwan inibi ta sha. A cikin wannan ruwan inibi ne aka saka wa Suzaina wani mugun dafi mai kisa farar ɗaya. Albarkacin addu'ar da Suzaina ta yi ne kafin ta sha ruwan inibin ya sa dafin ya tsaya a iya cikinta bai zagaya cikin jininta ba. Ba wani ba ne ya zuba wannan guba a cikin ruwan inibin ba face kun santa ai, ba sai na faɗa muku ba, Salira to da kanta, kuma ta yi amfani da ƙarfin sihirinta na tsafi wajen samo gubar da kuma shiga har cikin turakar Suzaina a sirrance ba tare da kowa ya ganta ba. Ita kuyangar da ta kawo wa Suzaina ruwan inibin bata san cewa an zuba guba a cikinsa ba. Lokacin da mahaifiyar Suzaina ta ga jarumi Darusi na yin wannan ƙoƙari na ceto rayuwar Gimbiya, sai ta kamu da farin ciki, ta taso da sauri daga inda take zaune ta zo kanta ta ƙura mata idanu tana mai ci gaba da addu'a. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji tari ya sarƙe Suzaina. Daga nan kuma sai ta miƙe zaune da kanta ta kama kwarara amai. Wani irin amai ne na tsutsar jini wanda ya kasance baƙin ƙirin kuma mai kaurin gaske, babu kyan gani. Sai da Suzaina ta cika wani akushi da wannan aman jinin sannan idanunta suka dawo daidai daga wurƙilewar da suka yi, kuma ta dawo cikin hayyacinta. Ko daga nan haka sai farin ciki ya kama Darusi da mahaifiyarta, ba su san sa'ad da suka rungume ta ba a tare. Ita kuwa Salira baƙin ciki ne ya dame ta, ta ji zuciyarta na tafarfasa kamar za ta ƙone saboda haƙanta bai cimma ruwa ba. So ta yi lalle a yau ta kashe Suzaina domin ya kasance za a tafi kogon taskar ajali babu ita.
Kuma ta ci gaba da yaudarar jarumi Darusi a matsayin ta kamu da son shi har su isa can taskar ajali ta shammace shi ta kashe shi. Al'amarin sarki kuwa, lokacin da suka fara shiga cikin gida, sarkin yaƙinsa da dakarunsa suna bincike, sai da suka kusan karaɗe birnin har zuwa tsakiyar dare ba tare da sun kama wani mai laifi ba wanda ake zargi da kai wa jarumi Darusi hari ko kuma wanda ya sa wa Suzaina guba. Lokacin da su sarkin yaƙi suka iso ƙofar wani gida ne da ke can bayan gari, sarki ya ji ya gaji likis har ya juya da nufin ya daina bincike a koma gida. Sai ya juya ya dubi ƙofar gidan, sannan ya dubi sarkin yaƙi ya ce, "Wai shin wane ne mai wannan gidan ne?" Sarkin yaƙi ya ce, "Ai gidan sarkin kasuwa ne wanda yake baiwa fatake haya." Ko da jin haka sai sarki ya ce, "A buga musu ƙofa su buɗe mu shiga." Nan take kuwa aka cika umarnin bugun ƙofar. Bugun ƙofar farko aka buɗe ƙofar, sai ga wannan baƙon attajiri mai ido ɗaya ya zube har ƙas ya kwashe gaisuwa cikin girmamawa. Sarki ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye, sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan babban attajiri, ka yi haƙuri bisa tashinka da muka yi daga barci. Muna kan aikinmu ne na bincike domin gano waɗanda suka kai wa jarumi Darusi hari ɗazu a filin gasa da kuma waɗanda suka cutar da ‘yata Gimbiya Suzaina da guba." Ko da jin wannan batu sai attajirin ya ce, "Da kyau ya shugabana, a sa dakaru su caje ko'ina a cikin gidan nan kuma su duba dukkan kayana, ina murna da haka." Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka shige cikin gidan aka kama bincike, babu inda ba a duba ba a cikin gidan, hatta ma cikin rijiyar sai da aka yi nutso zuwa can ƙarƙashinta aka tabbatar da cewa babu komai a cikinta. Akwatunan da hajojin attajirin ke ciki kuwa kimanin guda 320, sai da aka fito da gaba ɗaya kayan cikinsu aka yi musu filla-filla, amma ba a ga komai ba face kayan ƙyale-ƙyale masu daraja irin na sarakai. Nan take sarki ya yi sha'awar kayan har ya yi cinikinsu, ya ce gobe da safe attajirin ya zo fada ya karɓi kuɗinsa. Har sarki ya yi wa attajiri sallama ya juya za su fita, sai attajirin ya yi gyarar murya ya ce, "Ya shugabana, ina da shawara akan yadda za a gano masu laifi. Ka sani cewa sautari makashinka na jikinka, saboda haka ina mai shawartar ka da ka saka a caji ɗakin kowa da kowa a cikin duk mutanen da ke dab da kai, komai gaskiya da amanar su kuwa. Ta wannan hanya ce kaɗai za a iya gano waɗanda suka yi wannan." Sa'ad da attajiri ya zo nan a zancensa, sai sarki ya numfasa ya ce, "Tabbas ka zo mini da shawara mai kyau, kuma lallai zan yi aiki da ita." Lokacin da sarki ya dawo fada, Suzaina da Salira sun tsira da rayukansu har kowace ta koma turakarta, sai farin ciki ya kama shi ainun, musamman da ya ji cewa Darusi ne ya bai wa Suzaina ruwa waɗanda ya tofa addu'a a cikinsa ta sha ta warke. Da yake dare ya raba sosai, sai sarki ya tafi zuwa turakarsa, inda ya iske matarsa mahaifiyar Suzaina a zaune cikin farin ciki tana jiransa. Da shigowarsa sai ta miƙe ta tare shi, ta cire masa rawaninsa da alkyabbarsa da kuma takalminsa, sannan ta ja shi zuwa kan gado suka kwanta, tana mai ɗora kanta a kan ƙirjinsa ta ce, "Ya kai Abul Suzaina, haƙiƙa yau na ga ikon Ubangijin Musulunci, kuma na ga wani abu da ya yi matuƙar ɗaure mini kai." Ko da jin wannan batu sai sarki ya kawo goron numfashi ya ajiye, sannan ya ce, "Ni kaina na yi al'ajabi matuƙa, to amma wai shin wani abu ne ya ɗaure miki kai?" Mahaifiyar Suzaina ta ce, "Na yi matuƙar mamaki bisa ganin yadda Salira ta sallama rayuwarta domin kare ta jarumi Darusi, da cewar alhalin yanzu ta kamu da tsananin sonsa, har ma tana cewa ita ce za ta maye gurbin Suzaina idan ta mutu." Ko da jin wannan batu sai hankalin sarki ya tashi ainun, ya miƙe zaune zumbur, ya yunƙura zai sauka daga kan gado domin ya sanya kayansa ya fice, amma sai mahaifiyar Suzaina ta yi wuf ta riƙo hannunsa ta ce, "Lafiya? Me za ka je ka yi yanzu?" Sarki ya dubi matarsa cikin alamun firgice ce, "Jikina da zuciyata sun bani cewa wannan yarinyar Salira ita ce take da hannu a harin da aka kawo wa jarumi Darusi da kuma gubar da aka bai wa Gimbiya. Ki tsaya ki yi nazari a ƙwaƙwalwarki, ki.
Tuna cewa babu wanda ya tsani Gimbiya sama da Salira tun daga ranar da ta kayar da ita a gasar jarumtaka. Ki tuno da duk irin furucin da ta yi wa Suzaina akan raba ta da Darusi da son tozarta ta a bainar jama'a. Ki tuno da yadda take burin zuwa kogon taskar ajali. Ba kya tunanin cewa ta sallama rayuwarta ne don ceto tasa saboda nan gaba zai iya taimakonta wajen isa kogon taskar ajali? Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai matar tasa ta yi shiri tana tunani, sannan ta ce, to amma ta yaya Salira za ta iya zuba wa Gimbiya guba a cikin abincinta ko abin shanta alhalin bata isa ta je turakarta ba? Sarki ya gyaɗa kai ya ce, ni ma na yi tunani akan hakan, amma dai ai masu abinka ya fi ka dabara. A gobe ne likitoci za su kammala bincike akan duk abincin da abin shan da Gimbiya ta yi amfani da su a ranar. Mahaifiyar Zaina ta sake ajiyar numfashi ta ce, to yaya batun wannan kibiyar da aka harbo domin a kashe jarumi Darusi? Shin ka gano wanda ya harbo ta ne? Sarki ya girgiza kai ya ce, ba mu gano ba, amma dai har yanzu muna aiki akan haka. Mahaifiyar Suzaina ta ce, ka tsananta wannan bincike cikin baƙin da suka shigo garin nan domin ɗan gari ba shi da ƙwarin gwiwar harbar Darusi. Sai dai kuma an ce da ɗan gari akan ci gari. Ko da jin wannan batu sai sarki ya koma ya kwanta yana mai cewa, na yarda da shawarar ki, za mu ci gaba da bincike domin ina ji a raina cewar mai laifin nan a cikin garin nan yake ya yi basaja. Wannan shine abin da ya faru a gidansa. Al'amarin wannan attajiri wanda ya siyarwa da sarki hajojinsa kuwa, bisa cewar gobe da safe zai zo fada ya karɓi kuɗinsa. Sai bayan sarki da dakarunsa sun ɗan jima da tafiya, sannan ya tara gaba ɗayan yaransa ya bushe da dariyar farin ciki ya ce, tabbas shirina yana tafiya daidai kamar yadda na tsara. Ko da gama faɗin hakan sai ya umarci daga ɗaya daga cikin yaran nasa ya ɗauki alkyabbarsa da ke jikinsa. Sai gashi ashe hannu ɗaya gare shi, nan take kuma ya sa lafiyayyen hannun nasa ya ɗaye gemu da sajen da ke kan fuskarsa kuma ya buɗe rufaffen idonsa. Ashe idon nasa lafiyayye ne, ba wani ba ne wannan attajiri face Sarki Damnash wanda ya fafata ƙazamin yaƙi da jarumi Darusi. Har Darusi ya sare masa hannu guda. Bayan Sarki Damnash ya gama bayyana fuskarsa da jikinsa, sai ya sake bushewa da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turbuna fuskarsa ya dubi dukkan yaran nasa ya ce, kun sani cewa na ɓatar da kamannina ne, na zo nan birnin domin na ɗauki fansa akan jarumi Darusi, sannan kuma na kashe Salira da Yazirina, na ɗauke taswirorin da ke hannunsu, na isa can kogon taskar ajali, na kwaso dukiyar da ke ciki wacce da zarar na mallake ta duniya kaf za ta dawo ƙarƙashin ikona, da ni da ku duk mun huta da wahalar duniya har abada. Don haka dole ne mu ci gaba da jajircewa iya ranmu wajen ganin mun cimma burinmu. Tabbas in ba don Salira ta ceci rayuwar Darusi ba a lokacin da na harba masa wannan kibiya mai mugun dafi ba, da tuni ya sheƙa barzahu. Yanzu ita ce za ta mutu kuma ba mu san a inda ta ɓoye taswirarta ba. Abin tambaya a nan shine, menene dalilin da ya sa Salira ta ceci rayuwar Darusi? Tabbas ruwa baya tsami banza. Ko dai ta kamu da tsananin son sa da gaske, ko kuma tana son ta yaudare shi don amfani da shi wajen isa kogon taskar ajali. Sa'ad da Sarki Damnash ya zo nan a jawabinsa, sai shugaban dakarunsa ya risina a gare shi ya ce, ya shugabana, yanzu dai dole ne mu dakatar da komai har sai mun gano halin da Salira ke ciki, walau tana raye ko ta mutu. Sarki Damnash ya numfasa ya ce, Salira za ta iya yi wa kanta maganin dafin wannan kibiya domin ta san shi, amma wai shin ta yaya aka bai wa Gimbiya Suzaina dafi ta sha domin wannan gudan jini da ya furzo daga bakinta akwai guba a cikinsa? Yanzu dai akwai yiwuwar mutuwar Gimbiya. Idan kuwa ta mutu, na tabbatar da cewa komai zai koma hannun Yazirina da Salira da Darusi. Abu ne mai sauƙi a wajena domin na fi tsoron Salira da su, saboda dukkaninsu ta fi su kaidi da makirci da kuma sanin taggun duniya. Sai da aka shafe kwanaki 3 cif a cikin wannan birni ana bincike Da neman masu laifi bisa dokar hana kowa shige da fice, amma ba a gano komai ba. A ranar kwana na ukun ne da farkon safiya aka janye dokar, kowa ya fita don aiwatar da harkokinsa. A ranar ma sai da kasuwa ta ci. Attajiri Damnash kuwa sai a ranar kwana na ukun ne ya sami damar isa fada don karɓar kuɗin kayan hajojinsa. Yana isa ya iske jama'a sun yi dandazo a fadar ana jiran sarki ya fito domin alƙalan gasa su yanke hukunci bisa wanda ya cancanci a bashi kambu. Ko da attajiri Damnash tare da yaransa suka shigo cikin fadar, sai suka hango jarumi Darusi tare da Gimbiya Suzaina zaune a can saman gini kusa da karagar sarki. Cikin hanzari Damnash ya ɓuya a cikin yaransa, ya sake ɓatar da kamanninsa, ya yi shigar irin ta yaran nasa, saboda ya tabbatar da cewar idan har ya kusanci Darusi suka haɗa idanu sai ya shaida shi. A wannan lokaci ne Salira da Yazirina na zaune a gefe ɗaya kusa da su Darusi, shi kuwa Mujahid yana tsaye a hannun hagun jarumi Darusi yana ta kalle-kalle da waige-waige, yana lura da duk mutanen da ke cikin fadar da kuma waɗanda ke shigowa. Jarumi Darusi ne ya bashi wannan aiki domin kada makiya su shammace su su sake kawo musu wani harin. Duk da cewa an ƙara tsananta tsaro a fadar, an ninka yawan dakaru sau uku. A daidai wannan lokaci ne sarki ya shige cikin fadar. Aikuwa sai kowa ya miƙe tsaye don girmama shi, har sai da sarki ya iso inda karagarsa take ya zauna, sannan kowa ya koma kan mazauninsa. A sannan ne jama'a suka fara yin kuskus, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Bisa wannan zaton zai wakana, kawai sai aka ga sarki ya miƙe tsaye ya fuskanci jama'a, ya yi gyaran murya ya ce, ya ku jama'ar wannan birni namu mai albarka, kamar yadda kuka gani da idanunku abubuwan da suka faru a gasar jarumtaka na ban tsoro da ban mamaki, abubuwa ne waɗanda ba su taɓa faruwa ba, kuma hakan yana nuni da cewar akwai maƙiyanmu a cikinmu, amma ba mu san su ba. Kowa ya sani cewa jarumi Darusi da Gimbiya Suzaina sun yi ragas a wannan gasa, babu wanda ya sami nasarar karɓar kambun jarumta daga cikinsu. Bisa dokar wannan gasa, idan har ta kai da an yi kunnen doki, to dole ne a sauya salon gasar kuma a sake yin wata gasar sabuwa. A yanzu na yanke shawarar cewa za a sake yin wannan gasa, kuma yanayinta shine za a yi shiri a tafi zuwa kogon taskar ajali. Duk jarumin da ya iya yaƙar mugayen abubuwan da ke kan hanyar zuwa can ɗin da kuma abubuwan da ke cikin kogon ya hallaka su, sannan ya iya ɗauko dukiyar da ke cikin kogon, shine ya lashe wannan gasa ta birni na, kuma shi za a baiwa kambun jarumta na duniya gaba ɗaya. Kai, anya ba da Najib za a yi wannan gasar ba kuwa? Amma dai bari mu ci gaba da karanto muku shi mu ji. Za a yi wannan tafiya ne nan da cikar kwanaki 7, don haka duk wanda yake da sha'awar shiga wannan gasa to ya kai sunansa zuwa alƙalin gasa a yau ɗin nan kafin gari ya waye. Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗaya jama'ar da ke cikin fadar suka kamu da tsananin mamaki, kuma hankalin jama'ar gari ya dugunzuma bisa jin cewa akwai maƙiyansu a cikinsu ba su sani ba. Take a wajen aka rinka kallon kallo tsakanin baƙi da 'yan gari. Ko da ganin abin da ke faruwa, sai sarki ya ɗaga hannu aka yi tsit a lokacin da fadar ta cika da hayaniya. Sannan sarki ya ce, ya ku jama'ata, ku kwantar da hankalinku, ku yi sani cewa na sanya gawurtaccen tsaro a cikin garin nan, don haka da izinin Allah babu wani maƙiyi da zai iya cutar da waninmu. Ina so ku sani cewa ba aikinku ba ne ku binciko maƙiyan da ke cikinmu, domin za ku iya zargi wasu daga cikin baƙinmu waɗanda ba su da laifi. Goma idan ma kun ga wani kuna zarginsa, sai dai ku zo ku sanar da mu, mu kuma mu ɗauki mataki a kansa. Duk wani baƙo da yake son ganawa da ni yanzu ya je ya same ni a can ɗakin gani na wajen fada. Duk wanda ya san akwai wani alkawari a tsakanina da shi ya tabbatar da cewa shi ma ya je can ɗakin gani ya jira ni. Ko da sarki ya zo nan a zancensa, sai hankalin sarki Damnash ya tashi ainun, saboda ya gano cewa Wannan wani mataki ne aka ɗauko da za a iya tona asirinsa. Kawai sai ya dubi shugaban dakarunsa ya ce da shi, "Maza ka je can ɗakin gani ka wakilce ni, idan wannan sarki ya tambaye ni ka ce da shi bani da lafiya ne, shi yasa ban fito ba." Sarki Damnash ya sake duban wani hadimin nasa mai suna Kaizul ya ce, "Kai kuma kai sauri ka koma can masaukinmu tare da sauran jama'ar mu, ka yi irin shigar da na yi taɓar da kama, don ni yanzu akwai abin da zan je na gabatar a wani wurin daban." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Damnash ya kutsa cikin jama'ar da ke fada, ya fita daga cikin fadar ya ɓace ɓat. Bayan sarki ya fito daga fada sai ya kirawo jarumi Darusi da Gimbiya Suzaina, ya yi musu kwatancen gidan attajiri Damnash da kuma kwatancen kamanninsa, ya ce su yi maza su je can masaukin nasa su yi bincike a kansa sosai domin yana zarginsa. Nan take kuwa Suzaina da Darusi suka hau dawakai suka zabure su zuwa hanyar da za ta kai su can bayan gari inda gidan attajiri Damnash yake. Ashe Salira da Yazirina na laɓe a can gefe ɗaya suna kallon abin da ke faruwa. Ko da suka ga Darusi sun fita sai su ma suka yi ɓadda kama, suka yi shiga irin ta 'yan kasuwar garin, suka rinka bin sawun dawakan su jarumi Darusi a ƙasa ba tare da su Darusi sun sani ana biye da su ba. To fa, ni ma dai Najib ganin wannan tafiyar ba zata ya sa na tsaya laɓe-laɓe don na ga yadda za a kaya. To masu sauraro, me zai faru? Mu haɗu a littafi na 9 don jin ƙarshen wannan labarin. Da fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku. Ku biyo mu a littafi na 9 wanda kuma shine na ƙarshe don jin ci gaban ƙarshen wannan labarin.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.